Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo na sauraron na daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk wanda zai yake bibiyar media zai iya karo da wannan hoto na wannan yaro wanda ya mutu da yunwa a wato yankin Falasɗinu, Gaza kenan. Sakamakon yaƙe-yaƙe da ake tsakanin sojojin Isra'ila da kuma Falastinawa, wanda haka ya sa aka sa musu takunkumi, aka hana duk wani magani ko abinci ya isa zuwa garin. Ana musu horo da yunwa ta fuskan kuma galibi waɗanda suka shiga wannan victim ɗin mata ne da yara. So kowa ya ga abin da ya faru na mutuwar wannan yaro da ya mutu da yunwa, da kasantuwar ba shi ne na farko ba. Akwai mutane da dama da suka rasu suka mutu da yunwa. In ka kalli dabbobin da suke rayuwa a zirin Gaza, kai kanka ka san cewa ana cikin matsala. Kuma a wasu guraren za ka ga an nuna wasu dabbobi suna ɗauke da naman mutane. Mutumin da ya mutu za ka ga dabba tana zuwa tana cin naman shi. Wasu lokuta za a nuno mage, wani lokaci za a nuno kare ya ɗauki wani sassa na jikin mutum yana ci. Wannan yana nuna maka gayar irin rashin ko in kula da irin rayuwar da musulmi ya samu kansa a wannan rayuwa ta ƙarshen zamani. Shi yasa wasu, duk wanda yake karanta tarihi zai ga cewa tsakani ga Allah, na karanta wani littafi mai suna Alfitnatu Bayna Sahaba, a ciki ya kawo wani jawabi na cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za su dawo duniya a wannan matakin da muke ciki na rayuwa, su ga irin rayuwa da muke da sunan addini, ya ce za su maya su rantsi su ce wallahi ba mu yadda akwai kiyama ba. Mutumin da ya yadda akwai kiyama, ku duba ƙasar Isra'ila, ƙasa ce wacce take tsakiyan yankin Larabawa. Ai malam, shiga hancin da gunkunan yayi yawa. Tsakiyan yankin Larabawa, duk ƙasashen da ke kewaye da Isra'ila nan duka a halin da ake ciki an rasa samun ƙasar da za ta iya zuwa ta kai tallafi ƙasar Falastinu a halin da ake ciki. Sai da bayan an kashe na kashewa, masu mutuwa da yunwa sun mutu, sannan da Amerika ta yadda ake iya zuwa yanzu a kai tallafi. Amma a kafin Amerika ta yadda, ba wanda ya isa ya taka ko da jirgi ya kai tallafinsa. Idan muka ji karanta kisar Annabi Muhammad, za mu ga a jahiliya ma wayanda ba su musulunta ba a jahiliya, na rantsi da Allah zuciyarsu ta fi kyau a bisa musulmai yanzu. Ga su jahilai ne, kuma a zamanin jahiliya kafin zuwa musulunci an samu wasu mutane da zuciyarsu, duk da ba musulmi ba ne, zuciyarsu ta fi kyau fiye da musulmin yanzu. Yasa an kaga kana karanta wasu littattafai, za ka ga wasu malamai suna magana cewa hatta shirka da muke a yanzu, mun fi tsananta shirka sama da shirkan baya. Saboda su mushrikan baya suna yi wa Allah shirka ne a sadda suke cikin halin walwala. Amma a sadda suka shiga bala'i, sun san wanda yake halicce su kuma wanda yake yaye bala'in shine Allah. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun yakfuru bima atainahum waliyatamatta'u fasawfa ya'lamun. Da sun hau jirgin ruwa tana tangal-tangal za su kira Allah, ran da suka ga sun dawo daidai sai su kuma suna bauta wa Allah. Idan ka je ka karanta tarihin musulunci, za a karanta cewa akwai wani a ce mishi Zuhair bin Abi Umayya. Lokacin da aka sa wasu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama takunkumi na wajen ina ga shekara 3, babu wani abin da yake zuwa wasu annabi na abinci sai a ɓoye. An hana a siya da gare su, an hana su siyar, an musu takunkumi irin wannan dai takunkumin da kaga an ma mutanen Gaza. Zuhair ɗin nan a lokacin ya tashi ya ce, ya ahla Makka, ana akulu ta'ama wa nalbasu thiyaba wa banu Hashim halaka la yuba'u wa la yubta'u minhum, wallahi la aqudu hatta tushaqqa hadhihi as-sahifa al-qati'a adh-dhalima. Kaji fa Fusi shi Zuhair ya faɗa ya ce, ya ku mutanen garin Makka, yanzu za mu iya cin abinci mu sa tufafi Alhali ga Banu Hashim can sun halaka, ba sa iya siya, ba iya siyar musu. Ya ce wallahi ba zan taɓa zama ba a sai an yaga wannan yarjejeniyar da aka yi ta zalunci wajen sa musu wannan mugun takunkumin. Wannan fa lokacin nan magana ba ma maganar cewa akwai musulunci tare da su. Sun yi haka ne don su daƙile duk wani yunkuri ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma suka iya yin wanda ba musulminsu ba suka iya wannan yunkurin saboda kasantuwar suna duba makoman ɗan adam. Akwai lokacin da ana aje maganan addini a gefe a koma duba humanity na ɗan mutum, na abin da ya shafi ɗan adam da kuma abubuwan da ake ta yi. Amma za ka yi mamaki wace irin zuciya ne musulmi yau suke da shi da har irin wannan abin yana iya faruwa a yankin Gaza, mutane su mutu da yunwa a yayin da Amerika tana sauke makamai da komai na tallafi wa ƙasar Isra'ila, a daidai lokacin da kuma al'ummar musulmi abin da muke iyawa na ƙarshe shine idan an gama kashe an watsa mutane a aiko da abinci na taimako, ita kanta ma abincin na taimako ya gagara, bare kuma a yi maganar makami da za su kare kansu daga harin Isra'ila. Maganar gaskiya, rayuwar musulmi a irin wannan zamanin tana cikin hatsari. In ba duk musulmi ya yarda da alkawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa na lahira cewa yayi haƙuri, wal aqibatu lil muttaqin, ba gaskiyan abin da muke da shi cewa Allah baya saba alkawari. Inda da Larabawa ake addini a wannan lokacin da mutum ya bar addinin. To amma sai kasantuwar addinin ba tasu bace, ta Allah ce. Alfarma da Allah ya musu ne addinin ya biyo ta hannunsu. Amma ka duba yadda kake ganin cewa musulunci ya kaskanta fiye da yadda kake tunani. Musulmai sun rasa fawansu, musulmai sun rasa izza. Yau duniya in ma baka yadda ba ka yadda cewa ba wacce ta isa ta hukunta ƙasar Amerika da Isra'ila in ba Allah ba. Babu wata ƙasa a duniya a yau da ta isa wajen Amerika ta yi ba daidai ba ko Isra'ila ta yi ba daidai ba ta hukunta ta, babu ita. Idan baka yadda ba da yanzu dole ka yadda. Kenan kawai duk abin da Amerika ta yi ko Isra'ila ko kuma makamancin wannan ya nuna cewa babu wanda yake iya ɗaukan kotu ba ta aiki a kansu, kuma doka ba ta aiki a kansu, kuma wa tuhuma ba ta aiki a kansu. Illa iyaka abin da ke aiki a kansu shine iyaka kawai ka faɗa da fatan baki, amma baka isa dai ka ɗauki mataki a kansu ba. Yau in baka fahimci wannan ba dole ka fahimta cewa ta tabbata ita ce dai super power, kuma sai abin da ta dama yadda ta dama haka za a sha. Saboda haka kaga wannan abin da ya faru to zai nuna maka cewa ƙasashen Larabawa wanda suke cikin wannan suka ga ana irin wannan kisan gillar suna kallo babu wani mataki da suka ɗauka, ko dai in ma dai sun wafaka wa Amurka da sauran Yahudawa akan zaluncin su, su ma sun aminta saboda ba sa so mutanen Gaza su sami yanci, saboda suna so su sami yanci ta hanyar jihadi ba ta hanyar wata hanya ta daban ko freedom fighters ba kamar yadda ake faɗa. A laifinsu kawai ma neman yancin da suke suna neman yanci ne ta hanyar jihadi, wanda kila watakila da ba don ta hanyar jihadi suke neman yanci watakila za su iya samun sassauci daga wasu fannoni, amma faɗin cewa suna neman yanci ta hanyar jihadi wannan ya haifar musu da matsala, kuma kansu ya haifar musu da matsala hatta a wajen yan uwansu musulmi, saboda yadda suka fi kowa yanzu yaƙar jihadin ma da kinta ba kamar munafukan musulmi a yau. Ko kuma in ma dai Larabawan nan suna ji suna gani suna so su taimaki yan uwansu, amma ko ba su da iko ba su da fawa, saboda kasantuwar Amurka ta riƙe musu maƙogwaronsu ta yadda ba za su iya yin komai ba, kuma ba su da tattalin arziki ko kuma ƙarfin makaman da in ta kacimi kicimi za su iya faɗa da Amurka ko da wani abu makamancin wannan, ko kuma tunaninsu idan ta kici mai sauran ƙasashen Larabawa ba za su iya wafaka musu wajen a haɗu a yaƙi Amurka da ire-irensu ba. Amma cikin biyu dole a samu ɗaya, ko dai sun wafaka wa Amurka sun yadda cewa a gama da 'yan Gaza, ko kuma a'a su ɗin ba yadda suka iya ne da hanyar da ya kamata su bi don su kawo 'yan wasu ɗauki an toshe hanyar, kuma ba su da wani abin da za su iya yi, wato gejinsu da tunaninsu ya zo ƙarshe. Amma malam wannan lamari duk wanda ya gan shi kowaye kai ya kamata ka gane cewa An kai Sidratul Muntaha wajen keta haddin ɗan adam. Ko dabba aka ma wannan, ai an gama da ita. Kuma wallahi Allah sai ya hukunta duniya kan wannan abin da yake wakana. Duniya ta kasa yin komai, kuma ba zai taɓa zama hujja ga musulmi ba a yau. Allah ya faɗa cikin littafinsa, ba mu yadda da alkawarin da Allah ya faɗa cewa an mun tashi mun buga zai taimake mu ba, ba mu yadda ba. Ba mu yadda da alkawarin Allah cewa in mun mutu akan hanyarsa wajen taimakon addini ko ƴan uwanmu mun shahada, ba mu yadda da wannan ba. Galibin muna karanta Qur'ani ne, amma wallahi zuciyarmu ba ta ba da gaskiya da alkawarin da Allah yake faɗa. Kuma Allah ya ce wa'adallah la yukhlifu Allahu adaw walakin akthara an-nas la ya'lamun. To haka a wannan matakin nake ganin cewa duk wanda fa zai addini a wannan lokacin sai dai kawai ya koma kan ayar fattakullaha mastata'tu. A gwargwadon matakin da ka samu kanka a ƙasarka ko a yankinka, kai kai addini gwargwadon yadda kake sauran lamari. Kuma in ka ji lahira, Allah ya ga zuciyanka baka da power da zaka iya sama da haka ne. Shine kawai matakin da yanzu ake rayuwa. Domin duk matsalar da zaka ɗauko, kowace rigima zaka ɗauko yanzu ta addini, kai kaɗai za a baka da ita. Yanzu misalin na Kano ɗin ya ishe ka misali, issue da Hizba. Da aka musulunci a wannan lokaci dai sai dai kawai mu ce dai Allah ya ta'ala ya sa mu dace, ya karɓa abin da muka iya yi, abin da muka iya ba kuma Allah ya yafe mana. Dama annabi ya ce ba da al-islamu gharib wa sayaudu ghariban. Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.